Jama'a masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Lahadi. Yau muna 27 ga watan Almuharram, hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa ƙungiyar ta fararen hula ta Mouvement Sauvegarde de la Patrie ta Mohamed El Nasser ta ɗauki anar ganin cewa za ta kawo wayewa zuwa ga al'umma na birni da na ƙauye kan manufofi na gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan ƙungiyar dai ta Mohamed El Nasser a hali yanzu, musamman ma a ranar jiya, ta gudanar da wani gangamin zagayen wayar da kan al'umma na wa'insu nambobin waya da za su iya kira na jami'an tsaro domin bayyana musu halin da suke ciki, musamman ma ga waɗanda ba su da su ba. Kungiyar ta Mouvement Sauvegarde de la Patrie ta yada zango ne a yankin wato karamar hukumar Karma, inda aka hanyar su suka yada zango a yankin Kwanakaina da Kwanaberi domin wayar da kan al'umma kan wayannan lambobi. Kuma ba shakka wannan ziyarar dai ta haifar da mai ido kan yadda al'umma suka bayyana gamsuwarsu da jin daɗin su akan ƙoƙarin da Muhammad El Nasir, wanda yake shugaba na wannan ƙungiya kuma mamba a cikin wato majalisar tuntuɓar juna ta CCR. Akan haka ne abokan aikin mu suka yi hira da ɗaya daga cikin abokan rakiyar Muhammad El Nasir. Ga abin da Dr. Haruna Mamman ke cewa.
Wangan lambobin da muke yawo da su, gwamnati da kanshi ne hiddo su. Kuna ga ta saman nan ita ce lamba ta police 83 83, sapeur pompier 18, FAN 40 40, gendarmerie 4000. Wangan lambobin mutane za su kira da su a ko ina a banza, ko dala ba a kan muku ciki. Mene duk wanga tashi hankalin da ya kamu? Saboda dukiyar mu ce. Dan mun ce mu horon shi ban mu yarda riƙa ɗauka arzikin ana fita da shi ƙasashe waje suna gyara ƙasar su, mu muna wahala. Kun ga tunda CNSP ta samu mulkin ga, kun ga examen shekara ga uku babu wani tashin hankali. Muna abubuwan normal insha Allah. Mu abincin mu da ake ganda yana da tsada. Yau kuɗi akwai shinkafa nawa ake zata? Jika 8, jika 9. Da mutane da aka kuɗi tankin har jika 25 sun siya buhun shinkafa na Vincent, kowa ya gani. Amma yanzu alhamdulillah wannan tashin hankali duka ya kare mu. Yanzu tashin hankalin mu guna ne mu sauraron ga kwanciyar hankali cikin ƙasa. In mun same ta nan da shekara 2, wallahi tallahi yanda ko ga an da Dubai da desert ne Dubai ha hakan in Allah ya da Nijar ta koma.
Idan mun je a jihar Maradi, inda albarkacin zaman taron nan da ake gudanar da shi na merori, aka ware wani lokaci na musamman zuwa ga mawaka domin su bayyana waƙoƙi da ke kumshe da bayanai musamman na haɗin kan 'yan ƙasa. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Rabonmu da irin waɗannan wasanni na gargajiya tun a lokacin marigayi shugaban ƙasa Janar Seyni Kountché. To amma yau sai gashi waɗannan magajin nan gari merori na Nijar a wannan taro da suka yi a Maraɗi sai suka yi wannan nazarin cewa ya kamata a raya ire-iren waɗannan wasanni. In ji Muhammad Ashiru Ibro, shugaban sashen kula da raya al'adu a ofishin ministan raya al'adu na ƙasa da kuma gina Nijar sabuwa.
Lalle tabbas bisa tahiyar refondation, lalle medo da al'adun gargajiya yana da muhimmanci. Tunda in ka ɗauki ministar kinmu ta raya al'adun gargajiya, kamar abubuwa ne waɗanda kamar suke neman su ɓaci. Kenan lalle dogon nazari ne wanda shugaban ƙasa cikin lalle gurin shi na aga an hulhuɗo da waɗanga al'adu na gargajiya, kuma yana da muhimmanci mu gare mu kin duk inda abun da ya shahi al'adun gargajiya suke neman kubcewa, mu insha Allah muna nan muna neman mu da zaƙulo su yadda duk inda za a wani taro insha Allah a nuna shi ne zai sa kenan da kaɗan kaɗan komi ya dawo. Dan lalle baya yiwuwa a ce al'adun gargajiya a bar su baya, saboda mahimmanci ke gare su. Tabbas ta refondation wannan dogon nazari ne insha Allah, kuma wannan al'adun gargajiya in suka dawo kenan za su ƙara su ma taimaka bisa ga gina ƙasar Nijar.
Daga nasu ɓangare, mawaƙa da kuma makaɗa da sauran masu wasanni a nan Nijar suna ganin cewa wannan tsari da aka bullo da shi ya yi daidai. Kamar yadda Bubakar Abdu da aka fi sani da suna Papa Yaro ya shaida mana.
E, lalle yau sai dai mu ma Allah godiya da ya ba mu shugaban ƙasa mai adalci, mai son ƙasar nan.
Tunda duk mutumin da ya hito ya ce ma al'ummar ƙasa mu san darajar kanmu, mu san inda muka hito, ya nuna cewa mu san darajar al'adunmu. Musamman ma in ka diba mu da kanmu artist, ya kamata ke yanzu wanga kira ga shugaban ƙasa ya yi, mu kama juna, mu so juna, mu tashi tsaye gadan-gadan ga aiki, saboda waƙoƙinmu za su sa a ƙara sanin ƙasanmu. Mu haɗa al'adunmu na gargajiya da na zamani wanga da muke yi cewa orchestra, mu haɗa su gaba ɗaya, wanda da an ji an san da ke ƙasanmu ce Niger, ba wata ƙasa ba, saboda yanzu tahiyanmu ta canza, salonmu ya canza.
Waɗannan wasanni dai sun nishaɗantar da waɗannan magajin nan gari bayan tsawon lokaci da suka yi suna gudanar da aiki tuƙuru domin ba da tasu gudunmuwa a cikin sha'anin tabbatar da tsaron ƙasa da kuma ci gaban ƙasa.
Alhamdulillah, na ce maka mutane sun yi zama, sun jima suna taro ko kenan muka ɗan keɓe ɗan lokaci wanda a ɗan nishaɗantar da al'umma, saboda su ga cewa da Maraɗi akwai al'adun gargajiya wanda wasu ba su sani ba. Kenan occasion ce, dama ce ta samu ta a nuna ma duniya irin al'adun da ke da kwai waɗanda akasari ba a ganin su a cikin ko television da sauransu. Shi yasa kenan muka yi amfani da wagga dama, kenan muka soko waɗanga al'adun gargajiya cikin wanga zaman taro.
To kamar haka ne dai aka kawo ƙarshen wannan zaman taro karo na 12 kenan na magajin nan gari na Nijar kakab baki ɗaya a nan birnin Maraɗi. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki zai kai mu baɗi a garin Dosso, inda za a gudanar da makamancin wannan taron a cikin nishaɗi, fahimtar juna da kuma kyakkyawan fatan ci gaban ƙasar mu ta Nijar.
Dangance da zagayen nan da take yi a cikin kasuwanni na birni da na ƙauye, Hajiya Maryamu Lawali Sarkin Abzin, wadda ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta zagaye ilahirin kasuwanni na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma mazauna karkara, da zumuwar jin halin da suke ciki kai yadda suke tafiyar da kasuwancin su ba tare da kowace irin matsala ba, musamman a wannan lokacin. Hajiya Maryamu Lawali Sarkin Abzin wannan karan ta yada zango ne a yankin kasuwar tsibirin Dogon Dutse, wanda kuma ba shakka a hirarta da 'yan kasuwar da suka zo domin cin wannan kasuwar sun bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kan yadda suke daɗa yin alasan barka zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. 'Yan kasuwar sun bayyana ci gaban da suke samu da ma ƙalubalen da suke fuskanta, kamar yadda suka bayyana wa Hajiya Maryamu Lawali Sarkin Abzin a gaban wato al'umma. Ga abin da suke cewa.
Juma'atu babbar rana a yau, rana ce mai albarka mai alfarma ta Juma'a, muna 10 ga watan Yuni shekara 2026. Masu kalamar sauraron mu, barkanmu haɗuwa da ku kasancewa a daidai wannan lokacin, inda mun ka tako tun daga babban birnin Yamai muka zo a nan wato tsibirin Dogon Dutse, kasuwarta da take ci a kowace ranar Juma'a, don mu zo mu kamo ku guzirin wannan ziyara-ziyara na gaba ɗaya na kasuwanninmu na cikin jamhuriyar Nijar. Tsibirin Dogon Dutse ƙabilu Gubawa ne, garin Gubawa muke a nan. Da wato mai martaba sarki da kansa Bagube ne, amma duk da haka na akwai Arawa a ciki, akwai sauran ƙabilun Nijar duka gaba ɗaya. Kuma wannan babbar kasuwa akwai 'yan Najeriya sukan shigo, akwai kuma na nesa da na kusa gaba ɗaya 'yan ƙasa da a zo a ci wannan kasuwa mai albarka. Sai na ce muku a ƙara zama da kyau a ji gudunmuwa tofa albarkacin bakinsu da suka yi a cikin wannan kasuwa tasu mai albarka ta tsibirin Dogon Dutse.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Adam Mai Ruwan Sanyi, Tsibiri. Tsibiri Dogon Dutse, a sai da madara da lemon hari da fiye wata. To gaskiya alhamdulillah, shugaban ƙasa da ya hau komi dai ya sabka bakin gwargwado. Abinci ya sabka duka, babu wanda bai sabka bakin gwargwado, alhamdulillah. Kuma ga ruwan sama suna sabka yadda aka so bakin gwargwado. To muna fatan Ubangiji Allah ya ɗora shi, ya kare shi, Allah ya sa abin ya ɗaukaka bakin gwargwado.
Allah kare mana ƙasashen mu gaba ɗaya, mu duka baki ɗaya shugabannin mu. To gaskiya ɓangaren tsaro alhamdulillah bakin gwargwado, tun daga sunan suna dai kullun dai akwai su dai suna kula mana da waje. Alhamdulillah, bakin gwargwado tsaro akwai shi. Allah dai kyauta, Allah ƙara kariya.
Abdullahi Gurmu da ɓangara Salto Tsibiri in ci kasuwa. Kaya sun barkatai, akwai itacen noma, akwai kuku, akwai kwasa ta mata, akwai babbar kwasa ta maza ga ta noman hatsi, akwai ɗayan hauyu ga ta mata ta noman gujiya ta da kai kunya, a yi da kunya, a yi buki, a yi komi, a ji daɗi, a yi buhu 30 ko 20. Alhamdulillahi, in ci in sha in yi sutura in ci da wani. Janar Tchiani, alhamdulillahi, Allah ya kyauta, ya yi mana komi alhamdulillahi. Lokacin Tchiani abinci ya yi sauƙi, abinci masara, gero, dawa, shinkafa, kai komi da komi alhamdulillahi. Masara babban buhu jikka 24, mai toliya jikka 24 da 5, gero jikka 22, wake jikka 30, dawa saboda tana zuwa da waje ita ma asuwa jikka 30. Tchiani, Allah ya saka alheri, Allah ya kare shirin makiya, Allah ya sa gama duniya lafiya. Abinda ake jin tsoro Ubangiji ya kiyaye kuma.
Sunana Amadu. Daga La'ilawa ni zo cin kasuwar Tsibiri. Nan dai muna sai da albasa, ɗanye tonka da zogale. Wallahi muna samun amfani daidai gwargwado. Zogale daga gida muke zawa da shi. La'ilawa muke ɗauko shi muna kawo nan ga. Da yake kunan da yake kewaye dai akwai shi, saboda kunan ga akwai jarduna ko ina nan. Gaskiya abubuwan da mai girma shugaban ƙasa ya yi wanda ya burge mu yana da yawa. Saboda kowa ya san irin tsadar rayuwar da mun kai fama da ita shekaru da sun ka wuce. Kuma wallahi yanzu alhamdulillahi komi ya yi sauƙi. Kuma matsalar tsaro ma da ake fama da ita can baya, ko dai mutum bai son shi yana cewa matsalar tsaro ta yi sauƙi, ba a cewa ta ƙare duka duka, amma dai gaskiya ta yi sauƙi. Saboda ba dan Allah ya kawo mana irin wanga mulki ba, gaskiya mu da yau ba a san ko muna gidajenmu ba, magana ta gaskiya. Amma alhamdulillahi wanga mulki mun gode ma Allah da ya kawo mana shi, saboda ba su kan kansu da suke yi ba iya wasu bace, ƙarfi ne da Allah ya ba su kuma ya ba su ikon su yi, saboda mutane da yawa suna da ikon su yi wannan can baya amma ba su yi ba. Kenan sai mu ce mun gode ma Allah. Wallahi muna fatan yadda suka ɗauki niyya, Allah ya cika musu niyyar da sun ka ɗauka, kuma Allah ya ƙara mu zuciyoyinsu haƙuri da mu, kuma Allah ya ƙara mu zuciyoyinsu hasken da za su yi, za su cika aikin da sun ka ɗauka, ko in ce alƙawalin da sun ka ɗauka na ayyuka na alkhairi wanda sun ka ɗauka. Kuma idan za su wani abu za su yi wani abu da ba na kirki ba, to Allah ya ture musu wannan tunani. Muna musu wannan fata.
Awo, daga Tunga Taron tunan Tsibiri. To gujiya dai farashin ta dai jikka ba 20. Awo. Wake 160. Aba 130. Ya birge mu ƙwarai, abinci ya yi sauƙi wallahi. Abinci ya yi sauƙi kuma Allah ya ƙara ikon shi. Kaga dai tsaba ta yi sauƙi, shinkafa ta yi sauƙi, dawa ta yi sauƙi, an samu bambanci ƙwarai, Allah ya ƙara jiki, an samu bambanci da abinci ya ga sauƙi, Allah ya kashi. A to akwai tsaro, akwai tsaro. Suna tsare dan duk dukiyar mu dai nan dai lahiya lau da komi dai nan haka lahiya lau.
Sunana na Binni. To, na fito daga Birnin Hwala, ina zuwa Kasone, ina zuwa Dogon Dutse, ina zuwa Fadama, ina zuwa Kwanan Tsibiri. To sana'a ta ke ta dankali. Can da ruwa saye shi 15, 16. Yanzu dankali ya kai kusan jika 20. To lalle mun ji daɗin hawan nan iko. A ya abubuwa da yawa wanda muka ji daɗi ƙwarai. Haka dai yanzu zakura ga sun gwaɗe mu suna nan suna yaƙi kansu. An ka ji su ga inda suke sai shi sa mutane to a diba. Lallai mun ji daɗin wannan abu. Da an ba su ba dai sun da hana noma nan. Su hana mu a yi noma. Suna biyan mutane suna kashi suna kame musu dabbobi suna tafiya. Ya komo.
Jamilu daga Tollo Mari ne to cin kasuwar Tsibiri Dogon Dutse. A sunan kayan miya na muke sai suwa, duk abin da ake sa ga miya suna muka sa muka sai suwa. Abin da ya sa matsalar kasuwa ga tamu, wallahi hanyar ƙwarai abbatar da kyau da kyau. Mu kamin mu biyo mu kawo kasuwar sai mun yi kashin kuɗi da yawa da yawa. Da saboda matsalar hanya da babu da hanya da kyau.
Ruwa suwa ta kama ga hanya, sai an kama ta kewaye zagaye zagaye, an kama kewaye kamin a kawo kasuwar. Kuma nan cikin kasuwa kuma dai ruwa suka kwanta da cikin kasuwa, suka kwanta da kyau da kyau. Kwarai ka samu amfanin kasuwa, kwarai ka samu amfani. Abin da ya sa dai kawai motoci babu hanya, motoci ba su tawo da kyau da kyau mutane ka san kuma in babu hanya ko mota ba ta tawo da kyau. Yanzu da hanya na aka amfani da kasuwa, hanya ba ta da kyau. Yasa yanzu kasuwar ta dan fara dan rage saboda babu hanyoyi daga zuwa ta wuciya. Sauƙin abinci gaskiya duk komai na sauka. Eh, insha Allah. Da wallahi tsara abinci, a sai abinci sako sako ma an sai shi jikka 40 da wani musamman ma 42, 43, amma ga yau sako duk iyakar tsadar shi 20 saƙon hatsi. Da abin da muke sayan shi jikka 40 har da biyu muke saye ne, amma yanzu ya komo jikka 20, 22. Komi kuma shinkafa kuma dai muna sayan ta lokacin nan 16, 17 muka sayan shinkafa, amma yanzu ga ta komo yanzu nan dai garin mu har da komi da komi nan ma yan kasuwa ta komo sha da rabi na nan ga.
Maryama a sunana, Maryama ta Dusu. Mu 'yan jihar Tsibiri Dogon Dutse na. Eh, mu nan lalle muna kasuwanci. Da wuri ina kasuwanci na malfil malfil na kai, ina ɗauko buhun masara ina sai suwa. To halin kasuwa da an karo hanyar ga sai na bari kasuwancin. Tun muna yi muna ɗauka dai abin ya ƙi ya taɓarɓare hakan ga sai an ka bari. Yanzu sai muka komo da muna shiga Nigeria muna ɗaukowa. Mu ɗauko 'yar shinkafa irin wannan ta 'yar gumin nan muna kasawa muna sai suwa. Muna sai shi su. To yanzu mun ka tai halin canji kuma halin naira sai suka ƙara mana canji, sai abin ya ƙara tsada. In mun ka ɗauko dai muna ɗauka dai haka nan na dai muna kwatantawa mu ɗan samu abin da ka yi ma yara lalura. Ta shinkafa mu ta ƙasa ta yi mana tsada, ba mu ganin ta. Ko muna ganin ta nan sai dai 'yan shagogi masu ajiyewa, amma nan ma zube ba ta zubuwa mu samu wani abin da muka ci. To muna son taimako ga dai kasuwar mu, alhamdulillah yanzu dai ta fara budawa kasuwar mu. Da wuri ba ta ko a ganin ko mutane cikin ta, amma yanzu masha Allah kasuwa na ga cika. Kuma yannan ga halin kasuwar ruwa sun yawa ga wurin. Ko an taho wani bi ko wurin kasa mutane ba su samu. To muna fata a gyara mana ita, a shishirya mana, kuma ai muna wani buɗi na hanya, a kauro mana can ga shugaban ƙasa, a turo mana, a yo mana ture. Awo, a kawo mana abin shinkafa gare mu ta ƙara wadatan mu. Eh, in muna ganin waccan tamu ta gida tana sauƙi, ba mu iya cin ta Najeriya. Dan cin ta dole ɗaya muka ga tsakuwa ga matsaloli da ma da ci haka nan.
Daga Kyaɗa na zo cin kasuwar Tsibirin Dogon Dutse. Na zo sayan ɗanyun kaya da kayan miya da sauran abinci haka su shinkafa. To wallahi abin da yasa ba a samun shinkafan nan ta Nijar, ko an kawo ta, ana kawo ta, muna ganin motoci na kawo ta a kai ta Mangaza, amma sai a saida ma manyan mutane, mu talaka ba a kai muna ga kasuwa mu saye, kuma ba a kai muna ga shaguna mu saye, sai dai a saida masu shaguna su ƙara mana kuɗi. To mu dai muna son Baba Cani ya kula da mu, ya taimaka muna, a kulo da mu, mu ma mu samu mu rinka samun shinkafan mu ta Nijar, saboda shinkafan Najeriya muke ga saye, ita ta muka saye, tsakuwa ɗaya gare ta sai dauɗa. Ƴaƴanmu suna ci, ana ta kai su wurin hoshi ana ɗebe musu tsakuwa. Ya taimaka ya dibe mu, ya kula muna, mu ma mu ci shinkafa mu rayu mu samu mu ƙaru.
Nace daga anguwa a Hole muka taho nan Tsibiri cin kasuwa Tsibiri muka zakkuwa. A Hole kuma anguwar Mai Yaƙi. Mai muka sai suwa da makuru da digadige da kwalan shakwalan daga sana inda mana ta kama. Muna samun umhani tunda duk abin da kaka birkita aka samu. Wani sahi baka samu, wani sahi samu ka kai. Mu so kwalan shaka suwa mu to mu raka mu to mu sayar da makuru da man. Da digadige duka sai mu sayar. Duk abin da ya muna tsara farko yanzu mun ga mana sauƙi. Kama tun daga buhun tsaba, buhun masara har ya kama daga buhun kwalanshe. Sai mu ce hawan Cani na ko. Eh, tun da ko ta tafi mun taɓa sayan ta har jika 22, 23, amma har yanzu bata tai ko ina muka gani.
Sunana Aisha. To daga dai Sakari, Sakari Pel. Nono ɗaya nike saidawa. To lalle gadon muna wannan. Ni bahillata te gadon muna saida nonon. An samu sauƙi don dai abinci gaskiya yana da sauƙi yanzu. Komi yana da sauƙi yanzu, komi ya jiɗo daidai. Ci mulkin Baba Cani ya yi unhwani wallahi da dama. Don an samu sauƙin abinci wallahi. A to Allah ba shi ikon yawancin rai ciki ko? Allah ba shi iko yawancin rai ciki.
To madala masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Ari Adam da Sadiku Bubakar Zarumai da ke kan gidigam, su ne suka sada ni da ku. Salamatu Musa Isaka ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kwami komi ya ƙara tabbatar mana da alkhairi da zaman lahiya da damana mai albarka da cigaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.